Bara gurbin yarda, babi na 49. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ya ma za ku iya tafka irin wannan rashin imani? Hajiya, ƙaddara ta riga fata. Ta wannan hanyar Allah ya Ajibat za ta zo duniya. Mai afkuwa ta riga da ta afku. Ba zan iya barin maganar a zuciyata ba, shi ya sa na yanke na faɗa miki. Kai, wannan abu ya ɗaga min hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu fa wani sabon tashin hankalin za mu shiga akan maganar nan. Wallahi ba kowa nake tsoron ya san ma maganar nan ba sai Malam Abdullahi. Dan ba ku kyauta wa 'yarsa ba. Wai kuma har Sharif ya gane yayar Hamida kuka yi wa fyaɗe. Yake so a rufe maganar nan ya aure ta. To a yanzu dai gwaji kawai za a yi ɗin a gane waye mahaifin Ajibat ɗin a tsakanin kai da Sharif ɗin. Dan baka isa ka yanke Sharif ne mahaifinta ba tun da kai ma ka taɓa ta. Idan Alhaji ya dawo zan faɗa masa. Idan har aka yi gwajin aka gane Ajibat 'yar Sharif ce, dole mu je har gidan Malam Abdullahi mu ba shi haƙuri. A maida auren kan mahaifiyar Ajibat ɗin. Don ita ta cancanci ta auri Sharif ɗin ba ƙanwarta ba. Idan kuma kai ne mahaifin Ajibat ɗin, dole ka aure ta. Khalid girgiza kansa kawai ya rinƙa yi don wani sabon tashin hankalin ya ƙara shiga. Bai sanya Malam Abdullahi da Maisara za su ji idan suka gane ba iya Sharif ne ya yi mata fyaɗe ba. Dole Maisara ta ƙara tsanarsa. Ya ma manta kamannin Maisara gaba ɗaya. Faɗa Hajiya Azizo ta ci gaba da yi har sai da ta gaji don kanta ta ce ya tashi ya tafi, za ta faɗa wa Alhaji Garba halin da ake ciki. Da sauri ya fice daga gidan yana jin wani irin nauyi a ƙirjinsa. A yanzu sai yake jin fargabar gwajin da za a yi ɗin. Hajiya Azizo kuwa rai a bala'in ɓace ta hau sama wajen Sharif. Ko da ta shiga a kwance ta same shi yana waya. Daga yacce yake murmushi ta gane da Hamida yake wayar. Yadda ya ga Hajiya Azizo ta banko ƙofar ya sa shi kashe wayar yana, "Hajiya, lafiya? Sharif, dama abin da kuka aikata kenan? Oh, ya zo ya same ki ya faɗa miki kenan." Hajiya, Khalid ne ya mata fyaɗe ba ni ba. Princess 'yar Khalid ce ba 'yata ba, ki yadda da ni. Yanzu kana so ka ce baka taɓa yayar Hamida ba, iya Khalid ne ya taɓa ta ko? Hajiya, ai ba zai fito ya faɗa miki gaskiya ba. Ai da ya kira ni an yi maganar a gabana. Ni fa wallahi ba soyayya ne da yayar Hamida ba. Daga taimako ta maƙale min. Khalid ya rinƙa zuga ni na neme ta, wallahi shi da kansa ya yaudare ta ya kai ta ɗakina. Shi ne ya taɓa ta ba ni ba. Ko kunyar maganar baka ji ba Sharif? Ko tsoron Allah baka ji da kake wannan maganar? Wallahi duk da ba ni na haifi Khalid ba ya fi ka gaskiya. Yanzu saboda kawai ka auri ƙanwar yarinyar nan ka dage akan baka taɓa ta ba ko? To wallahi bari ka ji na faɗa maka. Idan har aka yi gwaji ya zama kai ne mahaifin Ajibat, wallahi sai ka auri yayar Hamidar. Don wannan zalunci ne. Ta ya ma za ka iya auren Hamidar bayan ka san me ka aikata wa yayarta? Wannan karan ba zan taɓa goyon bayan ka ba don na ga idonka ya rufe da makauniyar soyayya. Hajiya, ina da tabbacin 'yar Khalid ce, a je a yi gwajin. Ta ya zan auri yayar Hamida bayan Hamida nake so? Ta yadda ka lalata rayuwarta ta haka za ka aure ta, Sharif. Hajiya, wallahi Khalid ne ya lalata ta ba ni ba. Ta ya ma zan auri wacce Khalid ya lalata? Ba zan iya ba Hajiya, ni Hamida nake so. Kuma insha Allah idan aka yi gwaji za ki tabbatar da Ajibat 'yar Khalid ce. Ka ji kunya Sharif, wallahi ka ji kunya. Khalid ya fi ka hankali da tsoron Allah. Bala Alhaji ya dawo na faɗa masa. Daga haka Hajiya Azizo ta fice daga ɗakin. Sharif na rantsuwar Ajibat ba 'yarsa ba ce. Hankalinsa a bala'in tashe yake. Sai da ya kira Hamida ya ji ta amsa masa normal kamar yadda suka saba waya. Ya ɗan samu natsuwa da kwanciyar hankali. Dan ya ɗauka Maisara za ta faɗa mata. Tis kawai ya rinƙa yi wa Maisara na ban haƙuri yana ci gaba da wanke kansa. Hajiya Azizo kuwa sai da Alhaji Garba ya dawo ya ci abinci ta hau bashi labarin halin da ake ciki. Alhaji Garba kansa ya girgiza da maganar, inda shi ma ya shiga tashin hankalin masifar da Sharif ya ƙara jawo masa a wajen Malam Abdullahi da bai taɓa ganin mai irin halinsa ba. Magana ya fara yi cikin ɓacin rai yana, "Wallahi ko kulle Sharif wannan mutumin zai yi ba abin da ya shafe ni. Na cire hannuna a cikin maganar auren nan. Dan ni na san idan har wannan mutumin ya samu labarin aika-aikar da suka haɗu suka yi masa, ni na san sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Ni dai har su gama gwajinsu da komai kar a ƙara saka ni a ciki. Hajiya, dan na lura yaron nan so yake sai ya zubar min da mutunci ta ƙarfi da yaji." Indiana, hotunan Sharif da 'yan matan kawai ta ƙurawa ido, ƙirjinta na wani irin bugu. Har ƙara zooming ɗin hotunan ta yi da wajen guda 10 ne da 'yan mata daban-daban. Wata a cinyarsa, wani yana wa budurwar kiss a kumatu.
Wasu a rungume, 'yan matan kuma haɗaɗɗu masu zafi. Hannunta rawa kawai yake ta ɗago ta kalli Sultana tana, "Anti Sultana, ina kika samu hotunan nan?" Sultana miƙewa ta ta hau leƙa wayar don ta riga da ta tsara komai. Don cikin ruwan sanyi take so Indiyana ta gane waye Sharif. Ba ta so ta zarge su har da Ummi da ke leƙa wayar har lokacin. Na ce miki yanzun nan na ga an watsa hotunan a wani group ana maganar yaudarar da wani yake yi da kuɗin auren da ya kai, da ya tunzura 'yan matan watsa hotunan. Ban ma yi niyyar buɗewa ba, ganin kowa na ta tofa albarkacin bakinsu ya sa na buɗe. Shi ne na ga kamar Sharif. Idan har kuma ba matsala na samu a idona ba, kamar dai champion ɗinki ne dai wannan. Indiyana ba ta iya magana ba saboda rawar da jikinta ke yi. Don har lokacin kallon hoton Sharif take da wacce yake yi wa kiss ɗin a kumatu. Inda Ramlatu ta karɓe wayar tana, kuma ba haɗa hotunan aka yi da 'yan matan ba? Kin san yanzu wannan kwamfutar ba abin da baya haɗawa. Ba wani kwamfuta Ummi, duba da kyau, wannan ba haɗi ba ne. Sharif ne dai da zai auri Indiyana ne wannan. Haba mana, ki duba ta ina aka haɗa wannan hotunan. Wallahi Sharif ne dai, ba ma da budurwa ɗaya ba, har su 10 fa. To ikon Allah. Ramlatu ta ce jiki a sanye tana, Allah ya kyauta, inda ta fice daga ɗakin. Indiyana da ƙafafuwan take ɗan rawa ta zame ta zauna a kan katifar. Sultana ta karɓe wayarta tana, ni dai na yi mamakin ganin wannan hotunan. Me ya haɗin Sharif ɗinki da wannan 'yan matan? Anya Sharif mutumin arziki ne kuwa? Ki ga kalar hotunan da ya ɗauka da 'yan matan nan. Anta Maisara, kin ga fa kin yi shiru baki ce komai ba. Duk abin da suke ɗauke kaina ne kamar ban san suna yi ba. Duk da faɗuwar da gabana yake haka na ƙurawa littafin gabana ido. Na yi mamakin yadda Sultana ta zama 'yar drama. Don dama tashin hankalina a ce Ummi ko Indiyana su zargi mun san wani abu game da Sharif ɗin. Sai gashi Sultana ta yi amfani da dabarar da ba za su taɓa zargin mu ba. Ina kallon yacce Ummi jikinta ya sanyi ta fice daga ɗakin. Ba na so na yi magana Indiyana ta ɗauka na damu na san halin da suke ciki. Ko da Sultana ta ce ya na yi shiru. Murmushin yaƙe ne ina, kai Sultana, ni kan mai zan ce? Kika sani ma ko 'yan uwansa ne ba 'yan matansa ba ne ba? Ta ina wannan matan za su zama 'yan uwansa, Anta Maisara? Na ma rasa mai ya kamata na ce don mamaki. Indiyana ta ce bakinta na rawa. Inda Sultana da ke sallallami har lokacin ta fara magana tana, wannan kam da gani wallahi 'yan matansa ne. Ke kin ji yacce ake maganarsa a group ɗin? A yanzu irin wannan ɗin za ki aura? Ni kam da ni ce ke sai na tambaye shi tabɗijan. Anti Sultana, tura min hotunan don Allah. Indiyana ta ce ƙirjinta na suya har lokacin. Sultana jiki na rawa ta hankaɗa wa Indiyana hotunan tana ci gaba da bata labarin yacce ake tsine wa Sharif a group. An ce har ciki yake yi wa 'yan matan, mayaudari ne shi lamba ɗaya. Inda Indiyana ta riƙe ƙirjinta saboda nauyin da ta ji yana mata. Ba za ta iya fasalta halin da ta shiga ba. Don Sharif bai taɓa nuna mata yana da budurwa ba. Ko a irin hirar da suke yakan ce mata ita kaɗai ce macen da ya taɓa so a rayuwarsa. Shi bai taɓa ma budurwa ba. Don shi 'yan matan wannan zamanin ba sa burge shi. Inda hakan ya ƙara sawa ta narke a ƙaunarsa. Wai kuma sai gashi ta ci karo da hotunansa da 'yan mata sama da 10 ya bazu a duniya. Sharif dama mayaudari ne kuma ɗan iska bata sani ba. Dan irin hotunan da ya yi da 'yan matan ya ƙazanta, da idan ba tataccen ɗan iska ba ba mai yin irin wannan hoton. Kuma hotunan dai shi ne balle ta ce haɗawa aka yi. WhatsApp ta shiga kamar za ta tura masa ta fasa, inda ta kashe wayar ta gaba ɗaya don ko kaɗan ba ta so ma ta yi waya da shi. Don a yacce take jin zuciyarta za ta iya yi masa maganar da za ta zo tana nadamarsa daga baya. Tana buƙatar ta yi tunani mai kyau kafin ta tambaye shi. Kamar wacce aka mintsina ta ƙara tashi zaune ta kalli Sultana da ke latsa-latsa a wayarta tana, Anti Sultana, don Allah duba min lambar wacce ta tura hotunan group ɗin na kira ta a waya. Don duk yacce aka yi ta san Sharif sosai. Sultana amsa ta bata da, bari na duba na gani. Inda ta hau yi wa Urwatu maganar za ta ba wa Indiyana lambarta, ta ce a group ta samu lambarta, ta kuma ba wa Indiyana labarin komai da ta sani game da Sharif. Daga haka ta hau karanto wa Indiyana lambar. Indiyana ta hau shigar da lambar cikin wayarta da ta sake kunnawa da kamar Sharif jira yake ta kunna. Text ɗinsa ya hau shigowa wayarta. Don kusan kowane lokaci a cikin waya suke ko message. Har ƙawayenta suna jinjina irin son da Sharif ke mata. Ita kanta gani take ba wanda ya kai ta sa'a a rayuwarta. Don duk matsayinsu Sharif da kyau da haɗuwarsu haka ya mutu a kanta.
Yake gwada mata son da ya sa take jin ita ma ba za ta iya rayuwa ba tare da shi ba. Sai gashi suna tsaka da shirye-shiryen aurensu ta ci karo da hotunansa da 'yan mata. Ficewa ta yi daga ɗakin don ta kira lambar da Sultana ta bata, don ba za ta iya waya ma a gaban su Sultana ba, don ta san dole ne ma ta yi kuka, saboda yacce take jin zuciyarta. Ko da ta kira lambar, cikin rawar murya ta fara magana da, "Baiwar Allah, kina magana da wacce Sharif zai aura. Na ga kin turo hotunansa a cikin group akan mayaudari ne shi, yana yaudarar 'yan mata. Don Allah baiwar Allah, ina kika samu hotunan nan, sannan ya aka yi kika san Sharif ɗin?" Urwatu da ko barci bata iya yi ba tun da ta ji labarin auren da Sharif zai yi ta gyara zamanta, ta hau ba wa Indiyana labari, don Sharif sai da ya mai da ita tamkar matarsa, duk da alƙawarin zai aure ta. Ita ma kanta 'yar masu kuɗi ce da babu abin da Sharif ɗin zai faɗa mata. Zafin yaudarar da Sharif ya yi mata ya sa ta zaƙulo hotunansa da 'yan matan da ya yi a baya, inda ta ɗaura ɗamarar sai ta kashe masa aure, tun da har ya yaudare ta. A duk cikin 'yan matan da ya za ta iya cewa Indiyana ce yarinya Sharif. Duk rayuwar da ta yi da Sharif na banza da hotunan da suka rinƙa ɗauka a hotel-hotel ta hankaɗa wa Indiyana, da irin voice note ɗin maganganun da suka yi da shi kafin su rabu. Ta tura wa Indiyana har da chatting ɗinsu. Inda Indiyana da jiri ke neman zubar da ita ta samu waje ta zauna. Don ashe hotunan da Sultana ta tura mata duk na arziki ne akan wanda Urwatun ta tura mata. Yanzu dama fuska biyu ne da Sharif, tantirin ɗan iska ne shi ya taho zai aure ta. Da jan ƙafa ta koma ɗakinsu, inda ta yi rubda ciki tare da fashewa da kuka. Sharif kuwa sai kiranta yake tana danna masa busy, don idan har ta ɗauka ba abin da zai hana ta soka masa ashar. Sultana kuwa ta hau ce mata, "Ba fa kuka za ki yi ba Indiyana, Allah za ki gode wa da ya tona masa asiri tun wuri ba ki kai ga aurensa ba. Dan da a ce sai da kika aure shi ne asirinsa ya toni da kin kaɗe har ganyenki. Dan ƙila har ɗakin barcinki zai rinƙa kawo miki 'yan matan." "Anti Sultana, amma Sharif ya cuce ni, ya yaudare ni. Ko kaɗan ban taɓa yi masa mummunan zato ba." "In ki bar kuka ba, ki san yacce za ki yi, idan kuma za ki aure shi a haka to sai ki shirya ɗaura aure da hawan jini. Don wallahi wannan da ƙyar idan zai iya daina neman matan." Indiyana bata ce komai ba saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Kiran da Sharif ke ta mata ya sa ta kashe wayar gaba ɗaya. Ramlatu jikinta ba ƙaramin sanyi yayi da ganin hotunan Sharif da lodin 'yan matan da ta gani a wayar Sultana ba. Ba wanda ya faɗo mata sai Abbas da ba su gama sanin halinsa ba suka aura masa Maisara. A ƙarshe sai dawowa ta gida. Ya tabbata dai Sharif ba mutumin arziki ba ne da Indiyana za ta iya aurensa. Ta ji ciwon ɓoye-ɓoyen da Maisara ta yi mata da take ganin bai dace a yanzu da take tsaka da murna. Indiyana ita ma ta samu mijin aure. Maisara za ta zo mata da maganar wai Sharif ne ya mata fyaɗe. Maganar ya dake ta. Amma yadda take murna da auren ba za ta so a fasa ba. Sai dai a wannan gaɓar dole ta haƙura don Sharif ɗin dai ba mutumin arziki ba ne ba. Idan har ta dage ɗin, idan aka yi auren ƙila sai Indiyana ta dawo gida, don duk wanda ya saba da neman mata da wuya ya daina. Idan har Indiyana ta zo mata da maganar za ta faɗa mata kawai ta haƙura da auren Sharif, idan ba so take ita ma ta zama ƙaramar bazawara ba. Tana mamakin yacce zamanin ya lalace, nagartattun duk sun yi wuya. Abbas ba mutumin arziki ba ne, shi ma Sharif gashi ba mutumin arziki ba ne. Ji take kamar ta rushe da kuka, don ko kaɗan ba haka ta so ba. A hakan ma Indiyana da su Malam Abdullahi ba su san Sharif ne ya yi wa Maisara fyaɗe ba. Sharif a ranar bai iya rintsawa ba, da ya ga yana ta kiran Hamida a waya ba ta ɗauka ba. Yana tsoron a ce Maisara ta fito ta faɗa mata halin da suke ciki, don ya san idan har Hamida ta sani da wuya idan ta amince da auren nasa. Cikin tsananin damuwa kamar zai yi kuka ya ci gaba da kiran Hamida, har gari ya waye ya kasa samun ta a waya. Dole ya san yacce zai wanke kansa ya ɗora wa Khalid duka laifin, don baya jin zai iya jure rashin Hamida. Kamar zai kira Sultana kuma ya fasa, inda ya fara shiri don ya je gidan su Indiyana. Yana cikin sa kaya kenan kiran Malam Abdallah ya shigo wayarsa. Gabansa wani irin faɗuwa ya dafe ƙirjinsa yana kallon wayar. A daidai lokacin da Hajiya Azizo ta shigo ɗakin fuskarta a haɗe. Hannunsa na karkarwa ya ɗaga wayar cikin sallama ya hau gaida Malam Abdullahi. Sai dai a madadin ya amsa sai ce masa yayi ya zo yana son ganinsa. Daga haka ya kashe wayar. Inda Sharif ya saki wayar cikin tashin hankali yana, "Hajiya, kin ga Khalid abin da zai jawo min ko? Wallahi duk yacce aka yi mahaifin Hamida ya ji maganar nan.
Wallahi idan har na rasa Hamida ba zan yafe wa Khalid ba, dan ni na san Ajibat 'yarsa ce. To idan kuma 'yarka ce fa? Hajiya, ba 'yata ba ce ba, ni na san mai yasa nake ta faɗa miki haka Hajiya. To ba za a san haka ba ai sai an yi gwaji. Kuma idan har aka yi Ajibat ta zama 'yarka ce, wallahi ba za ka auri Hamidar nan ba. Mahaifiyar Ajibat ɗin za ka aura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, ina cikin tashin hankali, ba na so na rasa Hamida. Hajiya Azizo wani irin harara ta kwashe Sharif da shi tana, Alhaji ya ce kar mu saka shi a cikin wannan maganar. Ku shirya, gobe za mu wuce Lagos. Don asibitin da za mu je ba za su ɓata mana lokaci ba. Result zai fito. Jiya kasa barci ne saboda wannan abin da kuka aikata. Har kuma ka dage kake so ka auri yarinyar nan bayan ka san ɓarnar da kai. Wallahi idan dai Ajibat ‘yarka ce, ko za ka mutu ba za ka auri Hamida ba. Dan ni na san ma idan har babanta ya sani wallahi ba zai aura ma ita ba. Hajiya, ba ni ne mahaifin Princess ba, wallahi zan je har gidan na faɗa masa gaskiya. Khalid ne ya yi wa Maisara ciki ba ni ba. Hajiya Azizo ficewa ta yi daga ɗakin dan Sharif takaici ma yake bata. Tun jiya take addu'a akan Allah ma ya sa Ajibat ɗin ‘yarsa ce ba ‘yar Khalid ba. Dan Allah ya sa mata ƙaunar Ajibat da take jin ta har cikin zuciyarta. Idan ta ce a asibitin garin za su gudanar da test ɗin, za a iya ɗaukar lokaci result bai fito ba. Amma idan asibitin da take so suka je ne, a cikin kwana 3 result ɗin zai fito. A yanzu duk wani shirye-shiryen da ake ta yi na kai lefe ajiyewa za ta yi a gefe har sai sun dawo za ta san matsayin auren Sharif ɗin. Sharif kuwa ko da Hajiya Azizo ta fice daga ɗakin, a gurguje ya shirya ya fice daga gidan, inda ya ɗauki hanyar gidan Khalid. Dan idan ya ce zai biye wa zuciyarsa wajen fushi da Khalid zai iya rasa Hamida. Har lokacin kiran wayar Hamidar yake amma ta ƙi ɗauka. Ko da ya isa gidan Khalid ɗin, a harabar gidan ya ci karo, daga shirin da ya yi ya gane fita zai yi. Fuskar
Daɗi iya daɗi, sumbatu iya sumbatu a gurin oga. Hajiyata, kin gwada wannan sirrin mai taken cinnaka ko kuwa kawai labarinsa kike ji? Hajiyata, idan kina so ki samu oga a tafin hannunki, babu boka babu malam, to ki jarraba wannan sirrin mai taken cinnaka. Yana maganin sanyi, yana saka cikowar gaba, yana ƙara sha'awa, ga kuma ƙarin daɗi da kuma ɗanɗano. Sannan uwa uba yana matsi da kuma sauƙawa da mace ni'ima. Sirrinsa kuma mallaka ce. Kun san dai Hajiya Mira ta saba kawo muku zafafan mallakoki iri daban-daban. Ba na muku rantsuwa a kan kowace mallaka da na kawo muku, amma akan wannan sirri mai taken cinnaka zan iya rantse miki. Domin duk wata matsala da ta dame ki a gidan aurenki, mijinki ne kuke yawan samun matsala da shi, ko kuma kule-kulen 'yan mata yake yi, ko kuma wata macen ce ta ɗauke wa mijinki hankali a waje, matsala kuke samu da dangin mijinki ko kuma iyayen mijinki, ki yi amfani da sirrin cinnaka ki sha mamaki. In dai kika gwada wannan sirrin ba ki samu biyan buƙata ba, ki dawo in baki kuɗinki. Amma fa ina da sharaɗi, ba na ba wa mai kishiya. Ina da tarin mallakoki iri daban-daban wanda masu kishiya za su iya amfani da shi ba tare da sun cutar da abokanan zamansu ba. Amma ita wannan mallakar ba na ba wa mai kishiya, domin idan kika yi amfani da ita mijinki ya kusance ki, to tabbas zai iya rabuwa da kishiyarki. Kin ga kuwa kin zalunce ta. Hajiya Mira tana da sirrikan mallakoki iri daban-daban kamar su hatsabibiyar mallaka, mallaka mai sirinji, mallakar ƙarin kunama, mallakar mutuka raba, raƙumi da akala, shu'umar humra, shu'umar mallaka, bita zaizai. Kai akwai tarin mallakoki iri daban-daban. A ɗayan ɓangaren muna da magungunan ni'ima iri daban-daban, maganin matsi, turaren farin jini ga 'yan mata ko zaurawan da suke buƙatar mazajen aure. Muna da set ɗin mai jego da kuma set ɗin amarya. Uwa uba muna da maganin gyaran nono sadida, zuma da kuma gari, sannan akwai na haɗiya. Dukkansu kuma na gargajiya ne. Sannan akwai maganin ƙara ƙiba ga wanda suke so su cicciko ta ko'ina su yi ƙiba. Muna da maganin hips garanti, dukkansu kuma na gargajiya ne. Akwai kuma maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Kai akwai sirrika daban-daban Domin Mirabi Herbs, wato kamfanin Hajiya Mira, mata zalla yake kulawa da su. Da haka idan kina da wata matsala a matsayinki ta ‘ya mace, a cikin gidan aurenki ne ko a wata mu'amalar rayuwa, ki garzayo Mirabi Herbs domin tattaunawa da Hajiya Mira da kuma samun shawarwari. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano, kan titin Zoo Road, Amana Plaza, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9. Sannan muna aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin: 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199, wato 070 68 55 80 96, 081 42 80 01 99.